Ina tsaye ƙofar gidanmu, ban sani ba, kawai sai na ji harbi ga hannuna. Sai na tai da niyyar domin in nuna mai in mai complain, shine sai yake nuna mana ɗaya biyu in ban wuce ba kamar zai ƙara halbi na. To sai na ji tsoro, sai na ruga na ƙyale shi.
Abdul Yusuf kenan, ɗaya daga cikin mutanen da harbin 'yan sandan ya faɗa mawa ya kuma illata hannunsa. Abdul Yusuf, wanda fitowar shi kenan daga gida harbin 'yan sandan ya ratsa da shi a ƙofar gidan nasu, ya musanta cewar ana shaye-shaye ne a wajen, shi yasa 'yan sandan suka zo domin yin kame. Umma Abdullahi ita ce mahaifiyar Abdul Yusuf, wanda ke karatu yanzu haka a kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya ta Katsina.
Ni dai ina cikin gidana ana ta kiran sallar magariba, sai yarinya ta mai suna Zainab, yaya Abdul, sai ta rugo tana kira na tana kuka, "Mama hito, mama hito, an halbi Abdul." Sai na tarar da yara guda biyu a ƙofar gidana kwance, ɗaya an jin shi a waje, ɗaya wannan gehen. Ni na kawo gudunmuwar da aka sa ma ɗaya ruwa wanda ake tunanin yana da sauran rai. To da aka yi muna ga unguwa ta rikice, ana ta koke-koke, ina ta neman yaro na Abdul. To zuwa ta na hango shi ya taho da hannu yana ta ɗiga jini. Na ce, "Me ya faru?" Ya ce abin ganshi suka sun harbe shi.
Harbin 'yan sandan dai ba iya raunuka ya ji ma mazauna sabuwar unguwar ba, har da kisa ya haddasa. Kuma Malam Ahmad Yusuf Rufa'i shine mahaifin ɗaya daga cikin ƙananan yaran da harbin bindigar ya hallaka.
Shi yaron ya je makarantar allo ne, to wajen dawowa makarantar allo, to da yake wurin an kira masu DJ, to shine sai wani dan sanda daga wanda muka je aka mu claim din cewa ba su suka turo shi ba, ya nemi ya hana a yi, sai ya halbi shi accidentally, sai ya halbe shi yaron daga baya. To da ya halbe shi daga baya, aka ɗauke shi aka tai da shi general, aka ki amsa tai, sai aka tai da shi medical center. Ɗana yan sanda suka halbe shi, kuma akwai bullet yanzu haka gaba na aka kawo jini aka sa, jinin ma bai shiga, suka riƙa sawa da sirinji suna tsotsowa suna kai har dai na taho. Gaskiya ban tunanin dama wannan yaron, saboda ba a cire bullet din ba. Yanzu haka inda za a mishi jana'iza ba a cire bullet din, yana nan a cikin cikin shi.
Su ma waɗannan yaran sun bayyana wa Alfijir Rediyo yadda lamarin ya faru a gabansu.
Muna tsaye wurin mutane haka taro da yawa. To mun taho dai za mu taho gida, kawai motar 'yan sanda ta taho da gudu da mashina guda biyu. Sun taho da gudu kawai, ba inda suka tsaya tsakiyar mutane, kuma sun babbage mutane, sun ɗaɗɗauke kaya. Muna tsaye tare da wanda aka buge aka hannun shi nan ya cire. Mun tsaya mu da yawa wurin molanca. Kawai sai ya ga hannun shi kawai fau ya halba bindiga. Da farko ya halba bindiga sama, hannun shi kuma sai aka ƙara halba bindiga ta biyu ga hannun shi, hannun shi ya cire.
Muna tsaitsaye can gurin molo, ni ƙwallo ce hannuna, muna ƙwallo nan, sai kawai muka ga ana haɗa, muna zuwa na ga halba bindiga sama, ana yana ce mu mota ruba ya yi rubas, ya yi rubas, yana yi rubas, ana ta ruga, ana ruga, sai ya halbo bindiga, yana halba bindiga. Ni dai kawai ƙwallo hannuna ya na ganin babu nan ina babu a ƙawata. Kawai na to nan guri ne na ga hannun jami'o nan, shi ma na hannun shi an halbe shi, kuma wani yaro na ganin gurin wuyan ya an halbe shi ma nan gurin wuyan.
Daga bisani kuma Alfijir Rediyo ta tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Katsina don jin ta bakin su, inda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Gambo Isa ya shaida faruwar lamarin tare da cewa jami'an su sun je unguwar ne bayan samun labarin cewa ana shan miyagun ƙwayoyi a wajen, amma ya ce ba iya jami'an rundunar 'yan sandan ba ne kaɗai suka je a wurin.
Lokacin da aka je, jami'anmu suke ƙoƙarin su kama waɗanda suke wannan aikata aikin masha'a, wani daga cikinsu ya yi ƙoƙari ya yi kokowa da ɗan sanda har ya kama masa bindiga, yana ƙoƙarin ya karɓe ta a hannun shi. Sannan shi wannan ɗan sanda shi ma ya ƙoƙarin ya ƙwaci kansa, har bindiga ta tashi a hannun shi wannan wanda yake kokowa da ɗan sanda, ɗan yatsansa ya fita. To daga baya mun samu rahoton cewa wani yaro ko ɗan shekara 9 ko 10 harshashi ya same shi a cikin gida, kuma wannan shine abin da muke bincike a kai domin mu gane cewa wane ne ya harbi.
To kowane mataki mazauna sabuwar unguwa za su ɗauka bayan faruwar wannan lamari?
Za mu ɗauki legal action akan hukumar 'yan sanda, domin ba za mu yadda da wannan ta'addancin da suke mu ba, ba za mu yadda ba gaskiya. Saboda in ma wani ya yadda an kashe mai dawa, ni wallahi ba zan yadda ba, sai inda ƙarfi na ƙare, kuma saboda mutane su samu 'yanci na yadda.
Mazauna unguwar dai sun bayyana cewa mutane biyar ne ɗan sandan ya harba da bindiga, kuma take wani almajiri daga cikinsu ya rasu, sai kuma ɗaya da ya rasu a asibiti. Wannan lamari dai na zuwa ne yayin da al'ummomin jihar Katsina ke fama da matsalar rashin tsaro ta sata da sace dukiyoyin jama'a da kisa, wanda suka ce kisan na ba gaira ba dalili da 'yan sandan suka yi masu tamkar gaba kura baya sayaki ne, wato 'yan bindiga su kashe, jami'an tsaro ma su kashe. Abubakar Salihu ɗan Tsuntsu, Alfijir Rediyo.